Daidai lokacin da wani yake da nau'ikan kayan abinci iri-iri a gabansa, nama kowanne irin kala yana da shi a gabansa, yana ci da shi da 'ya'yansa, ga wani can yana neman farau-farau.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Shege, shege mai macaccen zuciya.
Cikin Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Shehu Mushi Abdurrazzaq Kusa radiyallahu anhu a cikin littafin Jawhar Fard a wata kasida yana faɗa, ya ce: "Warji ila rahmanina rabbin alal arshi stawa." Yau ka taɓa jin wani a cikin malamanmu an ɗauko ƙur'anin shi ya dangwana daidai Ar-Rahmanu alal arshi stawa ya goge? Yadullahi fawqa aydihim, ka taɓa ganin wanda ya zo ta ƙara ya ƙetare saboda bai yadda ba? Wasa ma a banaina ha bi aidin, ka taɓa jin mun kore ya da irin waɗannan? Mu abin da muka ce, mun ji Allah ya ce yadu, da kash da ba mu ci karo da wata aya da ya ce laisa ka mislihi shay'un ba, sai mu bar shi a yadda mu ta binka a yadda kace. Da ya ce yadu, sai ya ja mana kunne ya ce kar ka ga kana da yadu, ka ji na ce yadu, laisa ka mislihi shay'un. To cikin shauɗin har yadu ɗinka. To yanzu ya za a yi? Sai ce to a bar wa Allah sani. Sai aka samu at-ta'wilul ijmali, wanda suke cewa wai shine salafiyya, su ba sa ta'awili. Ƙarya suke yi. Shi ta'awili kashi biyu ne. Akwai at-ta'awilut tafsili, wanda shine mu'akhirun mutaakhirun suke yi. Akwai at-ta'awilul ijmali, wanda shine salaf suke yi. Amma dukkaninsu sun yi ittifaqi hadhihi al-ma'ana ghairu ko miske ta hadhihi ma'ana ghairu murad, ba shine abin da ake nufi ba. Wamal murad? Sai suka rabu biyu. Amma asalin daga farko wannan yadda ɗin nan ba haka ake nufi yadda kake zato ba. Dukkansu da salaf da khalaf sun haɗu, mutaqaddimun da mutaakhirun duk sun haɗu, sai dai inda suka rabu. To ka ce yadu ɗin nan ba jariha ba ce, ba hannu za a ce ba, ya za a ce? Sai salaf sai su ce ka ce Allahu a'lam. Tunda ka ji Allahu a'lam, ashe ba abin da larabcin ka yi fasara ma ake nufi. Tun a nan ka san an gama magana, tawili ya riga ya shiga. Su kuma khalaf sai su ce a'a kaza, sai su yi ijtihadi, su yi ta'awili. Dan mi kuma me ya jawo khalaf suka fara ta'awili tafsili? Saboda ta'awili ijmali din ya bar wata zari'a da mujassimun suka riƙa hawa suna rudar da awam. Sai aka ce to sai an yi inqazas dan a ƙara fito musu da ma'anan a fili. Sai suka fara at-ta'awilul at-tafsili dan a ƙara tsamar da awam daga cikin haɗarin tajsimi. To su kuma da ke mutanen nan shegiyar dubara tsiya gare su, sai suka ƙirƙiro tauhidul asma'i was sifat dan su samu su yi rufa-rufa. Ka san yan rufa-rufa ne hakikatul amr. Kuma haɗari na gaba da ke cikin wannan, sama da 75% zuwa 80 na al'ummar musulmi a cikin wannan taqsimut tauhid an kafirtar da su. Kuma abin da zai tayar maka da hankali, ba awam ɗinsu ba ne, a ayan ɗinsu ne, waɗanda da za ka zare su daga musulunci ka ruguza musulunci duk. Yanzu su al'imamu Ibn Hajar, irin su al'imamu Nawawi, irin su Abu Hamid al-Ghazali, irin su al'imamu Subki, irin su al'imamu Jalaluddin Suyudi, ire-iren waɗannan malaman, yau in ka ce za ka zare littattafansu daga maktabar musulunci, to ka yi wa musulunci wani ringijime mai giɓin da ba za ka iya yi masa maho ba, ka raka ashi. To don haka a haɗarin da ke ciki kenan, kamar da na faɗa, a yi haƙuri ba lokaci, amma da ina fatan wannan maganar zai ɗan haska mana wani abu kaɗan cikin illa da sharrin raba wannan tauhidin da aka yi da abin da yake bayan shi Da manufar da ake so a cimma cikin rabawa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara imanin. Kuma mutanen mun nan, ina yawan faɗa, ba mun dage ba ne sai kun shiga wuta. In mun yi haka, ba mu taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kishi da sa al'umma shi ba. Wasu sun zo, wani ya zo roƙon kuɗi wajen manzon Allah, zai aurar da ɗiye shi, kafiri arne, amma ya rasa wa zai je ya nemi taimako wurin shi sai manzon Allah. Da ya zo, kai, ina yawan faɗa, wai kun taɓa jin ƴan maula masu gata irin masu zuwa maula gidan manzon Allah? Mu abinda muka san, ɗan maula in ya zo raɓe-raɓe ke a bayan katanga, ya yi ta jira in wannan inuwar ta janye ya je waccan. Alhajin da ya je wurin shi sai ya yi awa 3, 4, 5 bai fito ba, amma ba zai fushi bai. Alhaji na buɗe gate zai ruho shi, Allah ƙara ma lafiya. Duk shan yashi ɗin da ya awa 5 bai yi fushi ba, dan wai kar a je ya nuna masa ɓacin ran jiran da ya na awa 5 ya rasa abin da ya zo nema. Haka ɗabi'ar 'yan maula suke da waɗanda ake jiwa maula, banda sayyidina Rasulullah. 'Yan maulan ma sai sun yi rawan gaban hantsi, sai sun yi rashin mutunci. Zowa ya zo maula, aka ɗauka aka bashi. Annabi ya ce kuma duk wanda yake wurin shi ma ya kawo gudunmuwar shi, aka haɗa aka baya. Wai da ya amsa kawai sai juya ya ce, yanzu wannan shine iya abin da za a bani? To ban gode ba, kuma ne an hayyaba raja'i. Ya wani maganganu, sahabbai suka yi fushi, za su ɗan caskala shi kaɗan, sai annabi ya hana, ya ce ku bari, ba haka ake ba. Ya shiga gida, aka ƙara nemowa, aka zo aka kirawo shi gefe, ce to ga ƙari an samu, yaya? Sai ce to ko kai fa, ka ji mugu, wai ko kai fa, yanzu kan na gamsu. Sai ce to ka je ka faɗa wa mutanen nan cewa yanzu ka samu nutsuwa, ka gamsu, saboda in ba haka ba sun kullu da kai. Da manzon Allah ya dawo, sai cewa sahabban, ya ce kun san bambanci na da ku? Mutum ne dabba shi ta kurce take hauka, yana so ya lallaba ta da 'yan dubaru ta dawo, ku kun zo ku ta bayan ta ku ƙara harba ta dawa. Wannan abin da za ku ya ƙara shiga dawa zai ku bar ni da abuna ni in lallashe shi. Sayyidina Rasulullah, annabi an wuce da gawan kafiri yayi hawaye. Aka ce menene dalili? Ya ce nafsun falatat minni ila na, wata rai ce da nake ta fama da ita in ga ta shiga aljanna, yanzu dai ya tabbata ta kubce mu, ta fada wuta. Hawaye annabi yake saboda rai ɗaya ta kubce ta fada wuta. Yau in muka ce za mu yi ta ƙoƙarin tattara al'umma annabi muna sakawa wuta, ai ba mu taya annabi san al'umma shi. Da haka mu wallahi ba ma so ku shiga wuta. Ta sai na Ali ibn Abi Talib ya ce, aka ce aje a yaƙi khawarij, arna ne, kafirai. Ce a'a, ba arna ba ne, ai abinda ma yasa suka guje mu din, ai minal kufri ko an kufri farru, wai tsoro suke in sun ci gaba da zama tare da mu su yi kafircin, wannan ne yasa suka fita, a lallaba su. To mu muna lallaba ku ne mu yi ƙoƙarin tashihul mafahim, musamman matasa waɗanda ba karatu suka yi balakta kawai suke zuwa suna saurare. Wallahi an cika ƙwaƙwalwarku da rudani, kuna buƙatar yanzu malaman da za su yi insafi su cece ku. Muna fata Allah ya sa muna cikin waɗanda muke yi don mu cece ku, ba don mu yi ta liƙa muku kafirci ko bid'a ko shiga wuta ba. Ba shine dalili ba. Fatanmu kar ku kubce ku je ku fada wa abin da ƙarshen shi ba za ta yi kyau ba. Shi yasa duk inda aka yi wata rufa-rufa muke ƙoƙari bakin gwargwado. Kuma wallahi in uridu illa islaha mastata'tu. Wallahi wallahi muna yi ne don mu nemi yardan Allah, ba don mu tara mabiya ba, ba don mu zo mu yi bakin duk wanda mu ba mu ɗauki addini a matsayin jam'iyyar siyasa ba. Da haka duk wanda yake da membership na jam'iyyar mu, abinda duk yayi sai mun kare shi. Mu ba haka muka ɗau addini. Mu abinda muka ɗau addini gaskiya da insafi da aiki. Ko a ina kake, in ka bi Annabi Muhammadu, kai dan uwanmu ne, inji Shehu Ibrahim. Karashi karashi biha khallaftu ahla mawaddati hum nasaru dinan nabi fi ala qad itazamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Ƙarshe ƙarshe me yace mana? Tamassak bi adyalin nabiyyi mutabi'an madahibu wal muhdathatu falala fatugunika an the story cousin wa Khalid wa tugunika an jonin yarumu muhala, ko har zuwa ƙarshe. To wannan shine Shehu Ibrahim, kuma abin da ya dora mu akai a lokacin da yake faɗin mutanen Karashi, ba 'yan Tijjaniya 'yan Faira ba, yake ce musu Masoyan shi nan muka ji yana nuna wasu masu da'awar Tijjaniya da faida har suke tunanin sun kai wani wuri, sun kai wani mukami. Ya kama suna ya ce ɗariƙar Tijjaniyan nan fa ba yau ne ake shiga ana salbu ba, mutum ya shiga a kore shi, an yi da yawa cikin harkar ta sauya ce Tijjaniya ma an yi. Sai ce mana ka Abdullahi Ja'far matsarudun anna, maɗarudun an tariqati tijaniyati, maɗarudun an millati muhammadiyati. Sai ce wa kullu man sahibahu wa huwa ma'ahu fi zalika. Yana nan cikin Sa'adatul Anam. Yace kamar Abdullahi Ja'far, haka ya kama sunan shi Abdullahi Ja'far. Wasu suna ganin ma ya kai wani matsayi ma a cikin sanin Allah. Mai shehu yace? Yace maɗarudun anna, abun kora ne daga halarar ba mu ba shi. Sai ce ko ba ni kaɗai ba, maɗarudun an ɗariƙati Tijani, korarre ne daga ɗariƙar Shehu Tijani. Sai ce kai tsaya ka ji, maɗarudun anil millati muhammadiyya, korarre ne daga addinin Annabi Muhammad. Sai ce wa kullu man sahibahu fa huwa ma'ahu fi zalika, duk wanda ya abokance shi to shi ma yana tare da shi cikin fi zalika, fi zalika tsar, cikin wannan korar, kora daga ni, kora daga Shehu Tijjani, kora daga manzon Allah.